Ka gani ka so ka yi rana, ka zo ka sayi madara ko?
A ni baɗo na zo nema.
Sau da yawa iyaye sukan yi wa 'ya'yansu zaɓi akan matar da ya kamata su aura. Wannan na faruwa ne domin a kare martabar gida, sarauta, muhibba da makamantansu. Amma kuma ba kowane lokaci ake samun nasara ba. In an gani san gona ba a gana ma'auna ba. Gauro ya sha fura bare mai mata. Kamfanin Al'umma Production ke gabatar muku da fim ɗin Zaman Duniya.
Wa ya baka izini ka shigo ƙasata ka zauna?
Kowa haka ne an haife shi ba shi da komai a duniya, ya samu kuɗi, ya samu sarauta.
Ya kamata ka san da wa kake magana.
Na sani mana, ba sarki bane yake gabana?
Hattara ne wa fulatanin ƙauye.
Yarima magajin sarki, ga kuɗi ga mulki, ga ƙuruciya ga haiba, ga tagomashi ga kyau. Komai lalacewar masa ta fi kashin shanu. Zaman Duniya. Kyakkyawan tanadi, kyakkyawan ƙarshe. Sai dai fa Yarima kam yayi gamo, yar mutum kamar yar aljan, yar fullo, me za a sauya tunani? Wai a baka ya fi kaza a kurki. Zaman Duniya. Zaman Duniya.
Tunda dai yanzu zomanki ya samu lafiya, ai sai dai mu gode ma Ubangiji. Tunda an ci sa'a bai karye ba.
Ni fa ba maganar zoman ne kawo wurin ki.
Ke kuwa ai na zata maganar zoman shine idame ki.
Kina so in ce ina son ki, ina matuƙar ƙaunar ki.
Abun nan yana ban mamaki. Ku kwaɗo ba ku jin kunyan ku kalli idan mutum ku gaya mashi magana.
A'a, ka so sa kanki, ai kunya, ai ka gama ka yi rashin kunya kam.
Abin da nake so da kai in gaya maka, yarka ka nemi ɗaki ka kulle ta har abada kar ta ƙara fitowa, balle su ido da Yarima.
Ban she ba za a yi ba, kuma ban she za a yi, amma lallai ku she sarki ya zo da kanshi.
Ma gaskiya abin da mai martaba yayi bai kyauta ba.
Ja baki ka kai min shiru. So kake ka je ka auro mana yar oho? Yar wanda ba sani ba? Kana ɗan sarki jikan sarki?
Jikina yana bani kuna dab da ku rasa ni. Hatta gawa na sai kun zo kuna binciken inda take.
Za ki mutu kuwa yanzu.
Ƙwarya ta bi ƙwarya, in ta bi akushi sai ta fashe. Labarin zuciya a tambayi fuska, keke da keke, maganin mai wayo. Sa'alu kuɗin yaro, in ta samu arziki ba shi wuya. Ranar kuskure ba a daidai, rashin sani ya sa makaho ya taka sarki. Mugunta fitsarin fako, mai shi take dawowa. An san mafari, an san makari, ba a san tsakiya ba. Shiryawa, yaro da gari abokin tafiya, Nazir ɗan Hajiya. Ɗaukar nauyi Ibrahim Bauni, labari da tsarawa Yakubu M. Kumo. Shirin Abubakar AS Mai Kwai, ba da umarni Ali Gumzak Sak.
Sauro ya je ɗaukowa, ki gudu.
Kar ka bari malam ta dawo ta same ka a nan.
Ki gudu mu bi.
Hakin rai zai rataya a wuyan ka malam mun siga uku.
Buɗe ki ƙyale shi mana, ki ba shi mana, na ruwanki da shi.
Ayya baffa, ayya baffa na in laifi mako.
An ci an hana maye, ya ce da sauran kuka. Zaman Duniya. Kurmus, ku tare mu a kasuwa kwanan nan.
Ina zan sa kaina in ji sanyi? Ina zan sa rayuwata in samu sassauci?
Ba za mu yi haƙuri da ci gaba da jan lokaci ba. Idan har ba za a ɗauki hukunci ba, to mu kanmu za mu yi gaban kanmu.
Baba, na so a ce ina da hurumin da zan iya aikata kan na aikata.
Ai wannan wawanci ne da shashanci da kuma raina mutane.
Dole sai na raba ki da Huzaifa.
Wani mutane ne wanda kuke da tabbacin cewa wannan abin da ya faru ya faru ne a gaban idanunsu?
What would you do when you are being deprived of the fruits of your labor? What would you do when your only hope is crumbled?
Za ka buɗe baki kai magana ko ba za ka buɗe baki kai magana ba? Sai mun ci gaba da abin da muke ba.
What would you do when your trust is betrayed?
Sai fa Maryam ta ci amanar. Don gobe ma za a ɗaura aurenta.
Ba tsakani da Allah yake so na ba. Aure na kawai yake so yayi, duk wata hidimar da yake yi ba zai yi ban yi aure ni.
Your reason of living is snatched. Your long-built happiness is stolen.
Ina matuƙar jimanta kaina halin da zan shiga.
Da sa hannunki kenan a ciki.
A'a Alhaji, babu hannuna a ciki.
Dole ne ni da kaina zan ɗauki doka a hannuna ya sun yi hukunci da kai kaina.
Hikima Multimedia Kano drops another captivating movie. Ana Bikin Duniya.
Sirrin cikin ɗakin ki ne, ‘yan uwa in sun gani dangi za su yi godiya. Auren sunna, auren soyayya, ki riƙe angonki, riƙe matarka, ki riƙe ango da ƙauna, nuna ƙauna, karɓi batun nufina, ya ki zauna da cikin matan garin nan, ke ya nuna, ki riƙe aure da daɗi kan sunna shi ne nufina.
Ana Bikin Duniya.
Ya mai girma mai shari'a, bayanan da Inspector Kamal yake suna cin karo da juna.
Huzaifa shine wanda ya kashe Maryam.
Ni dai sunana Laji Garba.
Huzaifa shi ya kashe Maryam.
Babu yadda za a yi mutum ya shigo cikin mutane kamar yadda yake faɗa sama da mutane 100 ya zo ya kisa ba tare da wannan mutanen sun far masa ba.
Kunnanka, bakinka da idanuwanka za su tabbatar ma da haka.
To me yasa kai saurin yanke hukuncin akan cewa shi ya kashe Maryam?
Muna gudun abin da zai faru.
Ana Bikin Duniya. Executive Producer Sani Dahiru Yakasai Coach. Producer Usman Muazu. Co-producer Alhaji Sheshe. Ana Bikin Duniya. Directed by Ali Gumzak. Ana Bikin Duniya. Come.
Wace ce ke?
Biyo ne akai. Sunana Jamila.
Ai lokacin da na shigo a ruɗe nake, ban ma yi la'akari da wata waya ba.
Ita ce wayar wacce ta kashe maka mata. Ita ma da na buɗe na ga hotonta a kai. Za ka iya gani ko don kasancewar idan ka ganta za ka iya haɗa ta da 'yan sanda mafi kusa.
Kai, wannan aji da ce.
Yaro bari murna, karanka ya kama zaki. Yawan rai maganin annoba, idan za ka gina ramin mugunta ka gina shi gajere.
Dan Allah taimako nake nema aka turo ni gunka. Wallahi jakar kuɗi na ce ta faɗi kuma Azare zan je, ba ni da kuɗi, nake nema a taimaka min dan Allah.
Ko ina ne kike da buƙatar zuwa, za ki ainihin zuwa.
Ina son yanzu yanzu nan ku tura min 'yan sanda guda bakwai tashan Bauchi cikin fararen kaya.
Sakaran ya sha alwashin sai ya yi kuɗi dole, to Allah ya raba shi da shiga sharo ba shanu.
In ka yi kuɗi, wato ainihin ko ta halin ƙaƙa. Wannan dole ne.
Kaduna, Kaduna, Kaduna ne, Kaduna.
Ni ɗan sanda ne.
To shi kenan, kawai mu fasa.
Na ɗauko wato ainihin fasinja ce daga Gombe, nake so do Allah saboda ke kaɗai ce a cikin gidan? To shine nake so da Allah in kawo ta nan gidanki ta kwana kafin gobe mu san ainihin yadda za mu yi.
Dabara kafa ce, kowa da irin tasa, yaudara ta ci gida, mayya ta saci ɗan maye, ƙaƙa tsara ƙaƙa. Muguwar Mace, shirin kamfanin CBC Media Concept.
Dan kare, budurwarka ta kashe maka mata, kare ya kashe ragon layya.
Wato kamar ainihin ina jin ana dukan ƙofa.
Me ke faruwa?
Muguwar Mace, bisa shiryawar Khalifa CBC. Labari tsarawa Ibrahim Birniwa. Jagoran shiri Ido Ma'azu. Ba da umarni Ali Gumzak.
Ni kuma Allah ke ban tsoro. Ya baka kai ta shuka abubuwan tsiyarka. Ya tanadi ranar da zai kawo ƙarshen ka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La haula wala quwwata illa billahi al-azim. Kai, Mutanen duniya suna bani mamaki yadda mutum yake aikata irin waɗannan ayyuka da ganga saboda abin duniya.
Da annan bala, ka taimaka min ka bani yaro na. Wallahi tallahi in ba ka ɗan nan ba zan iya mutuwa. Dan Allah ka taimaka min da ɗana, dan Allah ka tsaya bani ɗana.
Ya wannan fa ina zuwa?
Za mu je Kano ne, yallaɓai.
A tsawon daren nan? Baiwar Allah, ba kya tsoron dare ne?
Mu da muke da ku a hanya ina fa tsoro. Wallahi tafiya ce ta kama mu Saudiya, zan tafi gobe da sassafe. Ya zama lalle na kwana a Kano.
A'a, ashe ma hajiya ce.
A'a, ban riga da na zama ba dai tukuna.
A kaman kin zama ai. To ai sai a ba mu na goro.
Muguwar mace.
A tsarin rayuwa ta duniya, komai ka gani a muhallinsa ake ajiye shi. Kenan abin habu na habu ne, kuma zaman lafiya shine a baiwa su Garba abinsu domin a kwana lafiya, domin komai darajarsa take saida shi. Darajar ya mace.
Abba, ka sani babu wani abin da zan iya yi a rayuwata, kuma hankalina da tunanina ba zai iya gane komai ba illa kai min aure. Na je na yi bautar Ubangijina, na zauna da mijina lafiya kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarni da kowane uba. Ka duba girman wanda ranka yake hannun shi, ka duba girman Ubangijin al'arshi, ka aura min mijin da na fi dacewa da shi.
Ka mallaki kuma abin da zuciyarka take da buƙatar mallaka.
Excuse me, Hajiya Zainab. Kin ga batun a zo a nan fa is not realistic. Kamata ya zauna akan abin da yake na haƙiƙa wanda ido zai gani, hannu zai taɓa, ƙafa za ta taka.
Amma mahaifin waɗannan 'yan mata shi ya yake kallon abin? Darajar ya mace. Darajar ya mace daga kamfanin Al'umma Productions.
Get out from my environment. Nonsense. Ba na ce ka bar gidan nan ba ne ne?
Mun Allah da abin da ka faɗa min ba zan ƙara saurara ɗaka.
Darajar ya mace.
Salma, what happened? Ina ganin ki da nutsuwa, ya aka haka ta faru?
Nutsuwa ta ba ta isa ta kare ni daga sharrin da yake jami'a ba. Na yi ƙoƙarin na kare kaina amma abin ya ci tura.
Ke ba surutu muka ce ki gaya mana ba. Ki gaya min gwanin ai maki wannan aika aika.
Wallahi ban san kowa ya daga cikinsu ba saboda duk suna da yawa, kuma ni dai kawai abin da na sani na gani.
Darajar ya mace. Ba kaji irin ta ba, garin neman digiri an dawo da digirgir. Darajar ya mace.
Kin sami admission a university level 2, so ga admission letter. Go. So.
And you too. Sammacinka daga wajen alkali.
Darajar ya mace, shiryawa Hayatuddin Yakubu baya goya marayu. Ɗaukar nauyi Ibrahim Bauni, ba da umarni Usaini Ali Muhammad. Darajar ya mace.
A ina nake ne?
A ƙauyen Marke kake.
Su waye ku?
Ni ce fa matarka Bintu. Mun haɗu da kai a bakin rafi shekara 2 da suka wuce. A duk lokacin da kake so ka cimma wani buri naka, ka rufe ido, ka saurari zuciyarka, za ka samu maslaha.
Ni ma yanzu da na rufe idona, sai nake ganin cewa abin da na daɗe ina hasashe, burina ya cika.
Me kenan?
Burin aurenki.
Mun yi aure har mun haihu da kai.
Ban san wani abu game da wannan abin da kika faɗa ba yanzu. Ni ku ƙyale ni. Gida zan tafi ma.
Kai haƙuri, kar kai ma haka, in ka tafiya zan yi.
Life is really simple, but sometimes people insist on making it complicated.
Allah ya isa tsakaninmu da ku.
Babu wani abu a raina illa alkhairi.
To ai alkhairin ne wanda muka mallaka kake nema ka kwashe.
Kampa Motion Pictures, after the success of Rabo Ajali, Halwa, and Da'iman, brings forth another masterpiece. Mijin Mace Biyu.
To yanzu idan ne aure, wa zai riƙe min ƴaƴana?
Sauran rana aka ba. Mijin Mace Biyu.
Duniya baka san ta ina za ta caka ba. Baka san ta ina za ta caka ba. Caka ba. Farin ciki baka san wane zai baka ba. Gaskiya mu riƙe ta zama mana ci gaba. Ci gaba. Adalci ya zama mana hasken rayuwa. Da ke ba kyau san zuciya. Alkawar na riƙe sahibi. Ko ina za ki je gimbiya.
To me kike wani kallon mu ko son wani kike a ciki?
Girma ne ya faɗi. Girman ku da mutuncin ku ya zube a idanun ƴarku.
Bana hukun duk wani ƙalubale da zan fuskanta. Mu da kai mu zuba. Lost in an unknown world, a man is subjected to mockery, insulted, scorned, and abused. He becomes miserable and frustrated. Da za ku taimaki kanku, ku cire ƙiyayya da kuke mu a cikin zuciyarku. Ku yarda cewa haɗuwata da ku ƙaddara ce daga wajen Allah.
Mu duk ba nan muke so ka gane ba. So muke Allah ya sa ka fuskanci cewar mu fa ƙaunarka ne kwata-kwata ba ma yi. Saboda haka kuma saura iris.
Mijin Mace Biyu, a Shazali Compound movie produced by Naziru Dan Hajiya, screenplay by Jamilu Nafsan, story and directed by the Whiskey director Ali Nuhu. Mijin Mace Biyu. Ya na ganka a zaune a cikin duhu? Lafiya ko wani abu ne ke damunka?
Wallahi yayi ni ma ban san abin da yake damuna ba. Kawai na kasa bacci ne shi sa na zo na zauna ana.
Idan ku ka kasa bacci haka zauna a cikin duhu, akwai abin da ke damunka. Ba damuwa, ka je kwanta, gobe da safe sai mu tattauna.
To.
Baiwa Allah, ban gane abin da kike faɗa ba, kuma ni ban waye ki ba. Aisha, dama ke ce?
Dakata da Allah. Munafuka. Annamimiya wacce bata san zaman tare ba.
Ban fahimci abin da kike faɗa ba. Mene miki? Mai kai ga wa'annan munanan kalaman gare ni?
Tabbas ba za ki san abin da kike yin ba. Tunda ba zuciyarki da take jin raɗaɗin abin da zuciyata take ji ba. Zainab, kin ci amana ta. Ki raba ni da abin da zuciyata ta daɗe tana buƙatar ta mallaka. Don haka baki da sauran amfani a duniya a gurina.
Dama kina nan gurin a zaune tun ɗazu nake neman ki ban ganki ba?
Tun ɗazu ina nan a zaune.
Aisha, me yake faruwa ne? Na ga gaba ɗaya mood ɗinki ya canza. Kuma wani abu?
Ba komai. Ki daina sa zargi a cikin zuciyarki.
Aisha, kina zargin Ismail yana sona ne ko akwai wani abu tsakanina da shi?
Ba komai.
Idan kina tunanin cewa akwai wani abu tsakanina da Ismail, ni mai iya sadaukar miki da shi ce. Domin Ismail tare na ganku, ko da a ce yau tare kika ganmu da Ismail, kika ce min kina son shi, ina iya haƙura in miki shi. Balle tare na ganku.
Gaskiya ne Zainab. Ina son Ismail fiye da komai a duniya. Amma sai dai Ismail ba ni yake so ba. Akwai wacce yake so.
Wace ce wacce yake so?
Ke yake so, Zainab.
Ni Ismail yake so?
Gaskiya ne abin da Aisha ta ke nake so.
Ismail, idan har abin da ka faɗa gaskiya ne, to gaskiya ba ni na cancanci soyayyar ka. Ni na haƙura na sadaukarwa da Aisha, domin ita ce ta cancanci soyayyar ka ba ni. Domin tana son ka.
Na zo nema ki mini rana, ni ma zan miki matsi inda nake mi gawa.
Na zo nema kai mani rana, nema zan maka kamar inda nake miye gawa.
Ba za na manta abin nufi ba na bayyana miki shi. Ban san aso da akwai dafi ba sai yau na sadu da shi. Wuyar ciki ba ta zo gaba ba sai kin aminta da shi. Karki yi birsi ki fahimci so dan a zuci babu gashi.
Ka daina sanya zato a gaske, ɗau zahiri karka. Kiran da kai na taho a take domin ka ban mafaka. Yabon da kai ya kamar awaki har zuciya ya duka. Na yarda ba wani sake-sake hannun ka zanar ka.
Na yi kuka a ciki yau ne zan nuna miki ki gani. Sai zana furta miki fuskar ki sai ta mini kwarjini. Da za ki buɗe mini wuri a rai in kafa sansani. So zana shuka miki na gaskiya yi miki kyan gani.
Lallai amsar ka haka ne, zana amsa maka ka ji kuma. Wuri na share maka da shimfiɗa ne maka kai zama. Waza ya tanka maka ni ce da ya raje maka yanzu ba. Ado na jaba maka waza ya kushe maka kwarjini. Na zo nema kai mani rana, nema zan maka kamar inda nake miye gawa.
Taho mu zauna na amince da safara na zuwa maraice da ni da ke na gazan kasance taho kusanta mu ɗan gizance akwai
Shagali bikin mu, miyo shiga ta ƙwarai a ganmu da ƴan uwanka da nawa barka, ka zama ango ni amarya.
Na zo nema ki mini rana, ni ma zan miki, ki matsi inda nake miye gawa.
Na zo nema kai mani rana, ni ma zan maka, ka matsi inda nake miye kawa.
Me yasa da yawan lokuta sai in ga kamar kina cikin damuwa? Zainab, lafiya?
Ba wai ina cikin damuwa ba ne. Gani nake tamkar ban yi wa Aisha adalci ba. Saboda na raba ta da abin da take so.
To ai ba wai rashin adalci ne kika yi ma Aisha ba. Taimakon ta kika yi.
Ban gane abin da kake nufi ba. Taimakonta kamar yaya?
Saboda so da yawa mutane sukan jajirce akan abubuwan da suke so bayan ba alheri ba ne a tattare da su. Ni kuma na riga na san Aisha ba alkhairi ba ne a tattare da ni. Shi yasa na faɗi haka.
Ta yaya aka yi ka san Aisha ba alkhairi ba ce, ni ce alkhairi a gurinka?
Ke ce mafi alkhairi a tattare da ni. Kuma ke ma kin san haka. Kamar yadda ni ne mafi alkhairi a tattare da ke fiye da duk wani ɗa namiji da yake faɗin duniyar nan.
Yanzu kana nufin cewa ni ce alkhairi a gurinka kenan?
Ni ma na ji daɗi.
To amma na ji daɗi.
Ni ma na Waye nake gani kan Mustapha?
Ba kama ba ne wallahi. Ni ne ai.
Da Allah fa.
Wallahi tallahi. To ya ga dawowa na ke nan na ce ba wanda zan faɗa sai dai kawai a gidirana.
Yaushe ka sako?
Ai ba a gaya wa arne gayya.
To zo mu shiga ciki. Ya hanya?
Amma fa na ji daɗi. Na ji daɗin shirin nan da kamar Ismail.
Ko?
Sai dai na yi mamaki. Da kai saurin canza ra'ayinka akan za ka yi aure. Saɓani yadda na san ka a baya.
Gaskiya ne, ni ma abin yana bani mamaki. Saboda da na yi tunanin sai na kammala masters ɗina sannan zan ɗauko magana aure. Amma idan ina tare da Zainab ina kallonta sai in ga gaba ɗaya ban yi sauri ba saboda irin san da nake mata.
Kana so ka ce min kyan da Zainab take da shi ne ya sa ka canza ra'ayinka kenan?
Ai ba kyau ba kaɗai Mustapha, Zainab tana da duk wani abu da ake nema a wurin ƴa mace. Shi yasa nake santa.
Zan so in ga Zainab ɗin nan domin in tabbatar da abin da kake faɗa mu akan ta.
Insha Allah gobe za ka ganta. Kila ma idan ka ganta kai zargin ko na ɓoye maka wani abu a tattare da ita. Amma dai sai ka ganta.
To shikenan, Allah ya kai mu.
Amin amin. Yau za ka ga Zainab. Eh?
Yau zan ganta. Ba?
Ranka ya daɗe.
Ai ke ce ran kishi daɗe. Sai yanzu timetable ɗin ya zo kanmu?
A'a, ba haka ba ne. Ai na zaci kai kaɗai ka zo, shi yasa na ce bari in barka ka huta.
To kuma shikenan kawai saboda dan da bako nake kuma shikenan sai ki bani kawai ni kaɗai a nan. A'a.
To tuba nake.
Shikenan ya wuce. Mustapha.
Waya yake ka bar shi ya gama wayar shi.
Ga Zainab. Zo gaisa. Mun daɗe fa gidan nan.
Tare da naka.
Zi!
Musti.
Wai, dama kun san juna ne koko? Zainab. Me ke faruwa ne?
Mu je kawai zan baka labari.
A'a tsaya da Allah kan bayani ma.
Zo mu je, ka zo mu je Ismail, zan baka labari, zan gaya maka komai.
Yau dai ta ƙare ba ni ba ke.
Ke, ‘yan renin wayo. Ba ni mareniyar wayan naki bace ba nake miki magana. Babanki ne yake tambayar ki, za ki buɗe baki ki mai bayani ko yaya?
Zainab, ki gaya mun, ba labarin ƙanzon kurege na tambaye ki ba, ki gaya mun gaskiya.
Menene ya haɗa ki da Ismaila har da zai ci mutuncinmu? Me tsakaninku da shi da ya faru ake min wannan abu?
Umma, Abba da Allah da Annabi ku yi haƙuri. Wallahi ba zan iya ƙarasa muku labarin nan ba. Saboda ji nake kamar zuciyata za ta fashe.
Zuciyanki za ta fashe? Tana Allah ki gaya min zuciyarki za ta fashe, in zuciyarki za ta zama bindiga sai kin gaya min abin da ya haɗa ki da wannan yaron.
Alhaji, Alhaji ne, Alhaji.
Ki buɗe na ce, ki buɗe min ƙofar nan. Ke.
Ha? An barka da zuwa ya. Na gajiya. Kai ne haka da rana tsaka?
Ni ne. Na ga na tura saƙo ne, na ce ina so in ganka kuma na ji shiru.
Lafiya dai ku?
Shi ne na ce bari in biyo sau.
Ba a faɗa min ba.
Akwai magana da nake so mu tattauna da kai. Wato Mustapha, ina so muka tambaya ne a game da al'amarin nan da ya faru. Shin ko kana da masaniyar dalilin da ya sa Ismail ya aikata abin da ya aikata?
Wallahi ban san komai ba ya Ahmad. Duk abin da zan faɗa maka hasashe ne kawai.
Yanzu idan za ka yi hasashe ɗin ba ka iya tunanin ka ce ko akan dalili kaza ne ko dalili kaza.
Wallahi da na san wani abu zan sanar maka. Ismail kawai dai shi ya san abin da ya sa ya aikata haka.
Shikenan. Zan jarraba wata hanyar in gani. Allah dai ya sa dace. Dama tambayar nake so maka kenan. Amin.
Wallahi ba da mun ina jin tsoron zuciya ba. Wallahi ba da mun ina tunanin kalle wa yarinyar nan rauni ba. Da sai na ta dukan ta har sai ta gaya mun abin da yake tsakaninta da yaron nan.
Alhaji, ka yi haƙuri. Ko abin da zan faɗa zai ɓata maka rai. Ni a ganina ba ta wannan hanyar tsananin ya kamata mu nemi sanin abin da yake faruwa ba.
Ta wacce hanya kike ganin ta dace na bi na hukunta Zainab inda za ta iya gaya min gaskiyar abin da yake faruwa tsakaninta da Ismaila?
Alhaji, ina ganin ya kamata ka nemi yaron nan Ismail Kaji. Shi ya kamata ka tuntuɓa tun kafin zafin zuciya ya sa mu aikata abin da zai sa mu rasa Zainab gaba ɗaya.
Me kike tunanin zai faru idan muka yi ido biyu da ni da yaron nan?
Alheri ne zai faru in dai har za ka tunkare shi, ko da rundunar shaidanu ne a cikin zuciyar shi, ka je mishi da masalaha. Insha Allahu na san cewa zai sassauto ya saurari maganarka kuma zai faɗa maka ko menene.
Kawai na yanke shawara zan je in samu Yaya Ahmad in ba shi haƙurin abubuwan da suka faru.
Ka yi kuskure. Ahmad ba zai taɓa fahimtar ka ba idan har ba ka zo mata da wasu gamsasshiyar magana da zai gamsu da kai ba. Na san ka ba tun yanzu ba, kuma kai mutum ne mai mutunci, mai tausayi kuma da sanin ya kamata. Kuma na san irin soyayyar da ke tsakaninka da Zainab tun farkon haɗuwarka da ita. Idan har shaiɗan ya ci nasara a kanka yanzu, to na san ba zai iya cin nasara a kan soyayyarka da Zainab ba. Amma abin da nake son da kai, ba dan ni ba, dan girman Allah, ina so ka faɗa mani menene dalilin da ya sa ka fasa auren Zainab ranar ɗaurin auren ka da ita.
Na fuskanci ka Salim, ba za ka taɓa gane abin da nake nufi ba akan wannan maganar.
Ba zan fahimce ka ba in har ba ka fahimtar da ni abin da zan fahimce ka ba.
Ƙauna da amana karko tafi so, an taka amana har an yi biso. Zuciya ta masoya wai me ta
Salim, saurari ni ka ji abin da ya faru. Zainab, lafiya me ke damunki? Na kama kina cikin tunani.
Ba komai.
A'a Zainab, na lura da ke kwana biyu kamar akwai abin da yake damunki. Kuma kin san sauran kwanaki kaɗan a ɗaura mana aure ni da ke. Bai kamata ki riƙa ɓoye min wasu abubuwa wanda suke tattare da ke ba, maganar gaskiya. Menene ke damunki?
Ismail, yanzu idan aka zo aka ce maka ni 'yar shege ce, ciki na aka yi aka haife ni, ba ni da uba, za ka iya zama da ni?
Zan ci gaba da zama da ke, kuma zan yi ƙoƙari duk in kore wata damuwa da take tattare da ke, musamman ma ta rashin mahaifinki.
Yanzu idan aka zo aka ce maka ina ɗauke da wata cuta ta ciwon sata ko maita, za ka iya zama da ni?
A lokacin ne ma zan jajirce gurin zama da ke, saboda ita ma wannan damuwar in yi ƙoƙarin kawar da ita a tattare da ke, kuma sannan in gyara mu'amalanki tsakaninki da jama'a.
Yanzu idan aka zo aka ce maka ba ni ce 'yar shege ba, a'a, ni ce nake ɗauke da cikin shege, za ka iya zama da ni ko da baka san waye uban ba?
Haba Zainab, wannan wace irin tambaya ce haka? Lafiya kuwa?
Babu komai, kawai ina son in san amsar ne.
Na tabbatar da abin da nake faɗa miki Zainab. Ba zan taɓa gudar ki ba a duk halin da na tsince ki a ciki.
Ka tabbata da abin da kake cewa?
Ƙwarai kuwa, na tabbata mana. Ai na miki alƙawarin ba zan taɓa gudar ki ba duk a halin da na tsince ki, Zainab.
Yanzu ne na tabbatar da cewa kana so na, so ne gaskiya. Na yi maka alƙawarin cewa zan gaya maka komai, duk abubuwan da nake son in gaya maka. Ranar da aka ce yau na zama matarka. Na yi ma alƙawarin ba zan ɓoye maka komai ba.
To shikenan. Allah ya nuna mana ranar lafiya. Wannan labarin da na baka shine dalilin da yasa na kasa gaya ma kowa dalilin da yasa na fasa auren Zainab. Na saba mata alƙawari na farko saboda na yi mata alƙawarin ba zan taɓa gudarta ba. Amma akan in faɗi abin da yasa na fasa aurenta, na gwammace in ɓata da kowa a duniya.
Ka so ka zauna. Ba ni da wani abin da zan ce maka, saboda ka riga ka gama rufe min baki.
Na rasa dalilin da yasa na kasa gano kan yadda aka yi al'amarin nan ya faru.
A zatona mutanen da suka sani ba su da yawa, shi yasa kai ma baka sani ba.
Ni kuma sai nake tunanin gaskiya ina zargin Ismail. Ina zargin cewa rashin gaskiyarsa ce akan al'amarin nan yasa baya so a san koma menene.
To gaskiya zatonka ba zai zama gaske ba. Saboda a raina ba na ji Ismail zai iya aikata wannan ko yana da son zuci. Kuma ai kai ya kamata ka faɗi halinsa ba ma ni ba.
Shikenan. Zan bi wata hanya ta ƙarshe. Idan na bi wannan hanyar ban samu amsar abin da ya ɓace min a cikin duhu ba, ina tabbatar miki da cewa zan bar magana nan har abada. Bari ne Musulmi.
Ba kake nema? Alhaji Ahmad ko Sama'il? In Sama'ila ne baya nan.
To shi Ismailin baya nan ko?
Eh, baya nan.
To shi kaka kira mun Alhaji Ahmed din.
Alhaji Ahmad? In ce ijuwa.
Ka je ka ce masa in ji Alhaji Sani.
Alhaji Sani.
To eh. Ban yi tsammanin zan samu irin wannan kulawar.
Da na samu kasancewar yadda muka rabu da kai a baya.
Ka san wato ba duka abin da mutum yake tsammani ba ne yake zama tabbas. Ina ganin abin da ya wuce ya riga ya wuce. Kamata yanzu mu tsaya mu fuskanci abin da ke gaba. Shin ko ka samu labarin dalilin da ya sa Ismail ya janye akan maganar auren?
Tun ma abin da ya kani kenan. Kana nufin baka san abin da yake tsakanin yaran nan ba?
Wallahi har yanzu ban sani ba, na yi iya bakin ƙoƙari na, na kasa ganowa. Na yi da shi Ismail. Amma iya buɗe bakin sai gaya min.
To ina tunanin ya kamata mu haɗa guri guda gaba ɗayanmu mu tursasa yaran nan don su warware mana wannan matsalar da take faruwa.
Akwai wani yunƙuri da nake na ƙarshe. Idan na gama wannan yunƙurin, mai yiwuwa ita wannan hanya ita ce hanyar da za a iya bi a gano gaskiyar al'amari. Amma da abin da nake tunani shine da za mu haɗa ƙarfi da ƙarfi ni da kai mu tarayya wajen gano shin menene ya jawo matsalar.
Ban da wata damuwar komai don kowa ya san abin da ya sa Ismail ya fasa auren Zainab. Na bar abin ne a raina saboda ina son faɗa na tsakanina da shi ya tafi a ɓoye.
Ina jin ka. Sanar da ni tun da ka canza shawara.
Tun da ka ne muka sani, zan sanar da kai. Amma sai na gargaɗe ka, kada ka bari kowa ya san da wannan maganar, don in ka bari wani ya san wannan maganar, sai ka gwammaci ba ka san da zamana a duniyar nan ba. Abin ya fara ne daga lokacin da na san cewa Zi ita ce matar Ismail, lokacin da ya ɗauke ni ya kai ni gidansu.
Mustapha, ka juyo ka fuskance ni. Na tambaye ka ƙi ka bani amsa. Menene tsakaninka da Zainab? Ka gaya min.
Kaga, ba dole ba ne sai ka san me tsakanina da Zainab ba. Kawai abin da nake so da kai, ka rabu da ita, don ba ka ya kamata ka aure ta ba.
Wannan wace irin magana banza ce kake min haka? Ya yarinya da sauran kwana 3 a ɗora mana aure zaka ce in rabu da ita? Wace irin magana ce kake haka?
Ni ya fi cancanta in aure ta. Saboda haka, kai gaggawar rabuwa da ita tun kafin matsala ta afku tsakanina da kai.
Ina jin to baka da hankali. Duk yadda aka yi ka sha wani abu. In ba rashin hankali ba za ka zo ka ga irin wannan maganar mara daɗi.
Guy, find your way. I say find your way.
Shikenan. Zainab, wane ne Mustapha?
Mustapha abokinka wanda ya dawo daga Turai.
Na san da haka. Ina so in san menene matsayin shi a wurinki. Gaya min.
Ismail, me matsayin alƙawarin da ka ɗauka min a gurinka yake?
Alƙawarin da na ɗauka miki yana nan yadda yake. Amma ina so in san menene matsayin Mustapha a wurinki, Zainab.
Zan faɗa maka me tsakanina da Mustapha, amma ba yanzu ba. Yau sauran kwana 3 a ɗaura min aure da kai. Ina so ka bari har sai ranar da aka ɗaura min aure.
Dala dakata, dakata da Allah. Zainab, wallahi ba zan bar gidan nan ba sai kin gaya min wane ne Mustapha a wurinki. Ki fitar da ni daga cikin wannan waswasin da yake damuna.
Ismail, dan girman Allah ka yi haƙuri. Ina neman alfarma ne a gurinka. Ka yi haƙuri. Har ya zuwa nan da kwana 3 idan aka ɗaura.
Ka gani ka so ka yi rana, ka zo ka sayi madara ko?
A'a, ni baɗo na zo nema.
Sau da yawa iyaye sukan yi wa 'ya'yansu zaɓi akan matar da ya kamata su aura. Wannan na faruwa ne domin a kare martabar gida, sarauta, muhibba da makamantansu. Amma kuma ba kowane lokaci ake samun nasara ba. In an gani san gona, ba a gana ma'auna ba. Gauro ya sha fura bare mai mata. Kamfanin Al'umma Production ke gabatar muku da fim ɗin Zaman Duniya.
Wa ya baka izini ka shigo ƙasata ka zauna?
Kowa haka ne an haife shi ba shi da komai a duniya, ya samu kuɗi, ya samu sarauta.
Ya kamata ka san da wa kake magana.
Na sani mana, ba sarki ba ne yake gabana?
Hattara ne wa fulatinin ƙauye.
Yarima magajin sarki, ga kuɗi ga mulki, ga ƙuruciya ga haiba, ga tagomashi ga kyau. Komai lalacewar masa ta fi kashin shanu. Zaman Duniya. Kyakkyawan tanadi, kyakkyawan ƙarshe. Sai dai fa Yarima kam ya yi gamo, ‘yar mutum kamar ‘yar aljan, ‘yar fullo, me sa a sauya tunani? Wai a baka ya fi kaza a kurki. Zaman Duniya. Zaman Duniya. Zaman Duniya.
Tunda dai yanzu zomonki ya samu lafiya, ai sai dai mu gode ma Ubangiji. Tunda an ci sa'a bai karye ba.
Ni fa ba maganar zoman ne kawo. Ka san abin da nake nufi ba ne. Amma tun da ka bullo ta haka, ka jira ni.
Fita dalla! Lafiya, me ya kawo ka?
Ango, ka sha kamshi.
Me ya kawo ka?
Tsaraba na kawo maka. Ina so ka bani minti 1 kacal ka kalli wannan bidiyon. Ni ne saurayin Zainab na farko wanda muka fara soyayya da ita. Na ɓata mata rayuwa ba tare da kowa ya san alaƙa na da ita ba. Wannan bidiyon ma da kake gani, sakamakon ta kawo min ziyara ɗakina. Muna tsaka da soyayya da ita. Na haɗu da wani inyamuri, muka fara safarar miyagun ƙwayoyi tare da shi. Daga nan na samu daman haurewa na bar ƙasar. A nan ne Allah ya taimaki iyayenta ta koma makaranta. Har ka samu ka haɗu da ita ka fara soyayya, kake mata kallon ustaziya. Tana maka kallon gara wanda take so ka aure ta a matsayin budurwa. Alhali ba budurwa ba ce. Idan ka kuskura na riga ka zuwa wurin ɗaurin auren nan, babu abin da zai hana ban yaɗa wannan bidiyon ba. To ina so kai gaggawan zuwa ka hana ɗaurin auren nan, in ba haka ba mutane za su kallon tsiraicin matarka.
Me ka zo nan gidan?
Ina fatan ka fara gamsuwa da abubuwan da nake faɗa ma. Baka ga komai ba. Daga yanzu ni da kai mun ƙulla, za mu fara faɗan ɓoye ba tare da kowa ya sani ba. Ka saurari hari na gaba.
Ba ni ba ke, ba ni ba ke.
Ba ni ba kai, inda kai zan yi sake.
Gani ke riƙe, in ba ke zan babbake.
Gidana mai tsari zan je na sake.
Ban saki jiki da ke ba, rayuwa haka take, na gani yau da ita gare ba ni ba ke. So ne na saki jikina, rayuwa haka take, na gani ina da muradin zaman mu da ke.
Ban saki jiki da kai ba,
Na haka yake dama.
Na da amana.
Kankanin loto a rikita ma.
Na da amana.
In zan soki ma sai na ga dama.
Na da
Ki bar ni nan ki je na dama.
Na da amana.
Ni ne miki girma na dama sani na da ke.
Ni ka so ni dan ka agaza min. Ba manufata ba abin da ya yi min. Na san dole Allah zai isar min. Daga nan ka kyautata min. So yarda ka yi min tarkon da ya ɗaura ya tsintsinke.
Ban saki jiki da ke ba, rayuwa haka take na gani yau da ita gare ba ni baki.
Ni na so ki, ni ne jaruminki.
Ba ni ba
Za na tsare miki dukkan martabarki.
Ba ni ba
Kallon haka na zamo sadauki.
Ba ni ba
Abin da faru mayar mafarki.
Ba ni ba
Zan aure ki, za na zamo mijinki, ki ban yardar ki na zauna da ki.
Ban sake jiki da kai ba. Rayuwa haka take na gani yau da ita kare ba ni ba kai.
So ne na saki jikina, rayuwa haka take na gani ina da muradin zaman da ke.
Tashi ki bar ni ni da mata na da dara, za a yi shagalin baiki an sa hamin da damfara. In na aure ki za mun kahare da hantara, yau ba na jinkira na daura dan mara. Ki kauce min kan hanya ba ni baki.
Lura ka gane so da kai zami aurayya, don kwaɗayin da nai za ka yi gyaran tarbiyya. Wancan ka bar ni ne da shi sai dai ƙiyayya. Na ɗaura janjami zan yaƙi ƙarya. Gun gyaran ladduba nan za na fake.
Ban saki jiki da ke ba, rayuwa haka take na gani yau da ita gare ba ni baki.
Ba cin amana ne nufi na bakin jiya, kai so a so kashi ne so babu fariya. Yau lamarin zamantakewa na hau hanya, ko na yi ɗanɗano zan nuna gaskiya. So yau karya ta ƙare na zo na fake.
Ban sake jiki da kai ba, rayuwa haka take na gani yau da ita ƙare ba ni ba kai.
Ban saki jiki da ke ba, rayuwa haka take na gani yau da ita gare ba ni baki.
So ne na saki jikina, rayuwa haka take na gani ina da muradin zaman da ke.
Ban saki jiki da kai ba, rayuwa haka take na gani yau da ita kare ba ni ba kai.
Munafiki. Mustapha, duk abin da kake faɗa mun ji shi da kunnen mu.
Ku gafarce ni yaya. Ku gafarce ni yaya.
Dama har yanzu ashe akwai sauran makiran mutane irin ka a duniya?
Ku gafarce ni yaya.
Wannan ya fi ƙarfin makirci. Fasiki ne, mutakabbiri, fajiri ne kai.
Alhaji, dan Allah ku gafarce ni.
Mu gafarce ka?
Dan Allah. Kuskure ne wallahi yaya.
Ko?
Kuskure ne.
To shikenan. Kuskure ne. Ba damuwa, na yarda cewa kuskure ne sa ka aikata haka. Amma kar ka kuka da kowa lokacin da kuskure zai sa ka tsinci kanka a cikin kurkuku har ƙarshen rayuwarka.
Ai babu wata shari'a da za ta iya saka min abun da cutar da wannan face ƴata guda ɗaya da na mallaka. Da tarbiyyarta na kula da ita, ta hana ta min rayuwarta. Ka Allah ya yi su tsakanina da kai.
Ya haƙuri Alhaji, ya haƙuri.
Ya haƙuri. Wannan shine abin da nake gaya maka a duniya. Kaɗan ka gani.
Dan Allah ya ku gafarce ni. Dan Allah.
Kaga. Kaga.
Ku gafarce ni yaya, dan Allah ku gafarce ni. Dan Allah ku gafarce ni.
Matsiyaci Allah. Wallahi ba da ban hukuma ba ko? Wallahi da in na murɗe ka sai ka mutu. Allah
Alhaji, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Ya haƙuri. Na san da ciwo, amma kai haƙuri.
Ya cuce ni.
Mu je, ya haƙuri.
Ya cuce ni wannan. Wannan ya cuce ni.
Kai haƙuri. Sai daga baya na fahimci cewa baka da laifi. Kai haƙuri, na zalunce ka, na yanke hukunci akan abin da baka aikata ba. Kaji?
Babu komai yaya. Ni ya kamata in baka haƙuri. Saboda na yi zurfin ciki ban gaya maka duk abubuwan da suke faruwa ba. Amma babu komai, komai ya riga ya wuce.
Eh to, wannan ba damuwa ba ne, amma abin da nake so kai shine kar kai tunanin cewa sakamakon faruwar wannan za ka guji magana aure. Ya kamata ka gaggawan nemo wacce kake ganin ta dace sai ka sanar da mu. Ka ji ko?
Insha Allah.
Yawa. Ke kuma baki da magana ne?
To ni me zan ce? Ai kara ta faɗa duk wani abin da zan faɗa. Ni dai kawai ba abin da zan ci face in ce a nemo min 'yar uwata ko in tada rigiman da ba a taɓa ganin sa ba a cikin gidan nan.
To ki haƙuri. Insha Allah za a nemo.
Ina zan sa kaina in ji sanyi? Ina zan sa rayuwata in samu sassauci?
Ba za mu yi haƙuri da ci gaba da jan lokaci ba. Idan har ba za a ɗauki hukunci ba, to mu kanmu za mu yi gaban kanmu.
Baba, na so a ce ina da hurumin da zan iya aikata kan na aikata.
Ai wannan wawanci ne da shashanci da kuma raina mutane.
Dole sai na raba ki da Zainab.
Wani mutane ne wanda kuke da tabbacin cewa wannan abin da ya faru ya faru ne a gaban idanunsu?
What would you do when you're being deprived of the fruits of your labor? What would you do when your only hope is crumbled?
Za ka buɗe baki kai magana ko ba za ka buɗe baki kai magana ba? Sai mun ci gaba da yi ma abin da muke ma.
What would you do when your trust is betrayed?
Sai fa Maryam ta ci amanar, dan gobe ma za a ɗaura aurenta. Ba tsakani da Allah yake so na ba. Aure na kawai yake so yayi, duk wata hidimar da yake yi ba zai yi ban yi aure ni.
Your reason of living is snatched. Your long-built happiness is stolen.
Ina matuƙar jimanta kaina halin da zan shiga.
Da sa hannunki kenan a ciki.
A'a Alhaji, babu hannuna a ciki.
Dole ne ni da kaina zan ɗauki doka a hannuna ya so ni hukunci da kai kaina.
Hikima Multimedia Kano drops another captivating movie. Ana Bikin Duniya.
Auren sunna, auren soyayya, ki riƙe angonki, riƙe matarka, ki riƙe ango da ƙauna, nuna ƙauna.
Mai girma mai shari'a, bayanan da Inspector Kamal yake suna cin karo da juna.
Huzaifa shine wanda ya kashe Maryam.
Ni dai sunana Laji Garba.
Huzaifa shi ya kashe Maryam.
Babu yadda za a yi mutum ya shigo cikin mutane kamar yadda yake faɗa sama da mutane 100 ya zo ya kisa ba tare da wannan mutanen sun far masa ba.
Kunnanka, bakinka da idanuwanka za su tabbatar ma da haka.
To me yasa kai saurin yanke hukuncin akan cewa shi ya kashe Maryam?
Muna gudun abin da zai faru.
Ana Bikin Duniya. Executive Producer Sani Dahiru Yakasai Coach. Producer Usman Muazu. Co-producer Alhaji Sheshe. Ana Bikin Duniya. Directed by Ali Gumzak. Ana Bikin Duniya. Coming.
Ka gani ka so ka yi rana, ka zo ka sayi madara ko?
A'a, ni baɗo na zo nema.
Sau da yawa iyaye sukan yi wa 'ya'yansu zaɓi akan matar da ya kamata su aura. Wannan na faruwa ne domin a kare martabar gida, sarauta, muhibba da makamantansu. Amma kuma ba kowane lokaci ake samun nasara ba. In an gani san gona, ba a gana ma'auna ba. Gauro ya sha fura bare mai mata. Kamfanin Al'umma Production ke gabatar muku da fim ɗin Zaman Duniya.
Wa ya baka izini ka shigo ƙasata ka zauna?
Kowa haka ne an haife shi ba shi da komai a duniya, ya samu kuɗi, ya samu sarauta.
Ya kamata ka san da wa kake magana.
Na sani mana, ba sarki ba ne yake gabana?
Hattara ne wa fulatinin ƙauye.
Yarima magajin sarki, ga kuɗi ga mulki, ga ƙuruciya ga haiba, ga tagomashi ga kyau. Komai lalacewar masa ta fi kashin shanu. Zaman Duniya. Kyakkyawan tanadi, kyakkyawan ƙarshe. Sai dai fa Yarima kam yayi gamo. Yar mutum kamar yar aljan, yar fullo, me za a sauya tunani? Wai a baka ya fi kaza a kurki. Zaman Duniya. Zaman Duniya.
Tunda dai yanzu zomanki ya samu lafiya, ai sai dai mu gode ma Ubangiji. Tunda an ci sa'a bai karye ba.
Ni fa ba maganar zoman ne kawo gurin ki ba.
Ke kuwa ai na zata maganar zoman shine idame ki.
Kina so in ce ina son ki, ina matuƙar ƙaunar ki.
Abun nan yana ban mamaki. Ku faɗo, ba ku jin kunyan ku kalli idan mutum ku gaya mashi magana.
A'a, ka so sa kanki, ai kunya, ai ka gama, ka yi rashin kunya kam.
Abin da nake so da kai in gaya maka, yarka ka nemi ɗaki ka kulle ta har abada kar ta ƙara fitowa, balle su ido da Yarima.
Ban she ba za a yi ba, kuma ban she za a yi, amma lallai ku she sarki ya zo da kanshi.
Ma gaskiya abin da mai martaba yayi bai kyauta ba.
Ja baki ka kai min shiru. So kake ka je ka auro mana yar oho? Yar wanda ba a sani ba? Kana ɗan sarki jikan sarki?
Jikina yana bani kuna dab da ku rasa ni. Hatta gawa na sai kun zo kuna binciken inda take.
Za ki mutu kuwa yanzu.
Ƙwarya ta bi ƙwarya, in ta bi akushi sai ta fashe. Labarin zuciya a tambayi fuska, keke da keke, maganin mai wayo. Sa'alu kuɗin yaro, in ta samu arziki ba shi wuya. Ranar kuskure ba a daidai, rashin sani ya sa makaho ya taka sarki. Mugunta fitsarin fako, mai shi take dawowa. An san mafari, an san makari, ba a san tsakiya ba. Shiryawa, yaro da gari abokin tafiya, Nazir ɗan Hajiya. Ɗaukar nauyi Ibrahim Bauni, labari da tsarawa Yakubu M. Kumo. Shirin Abubakar AS Mai Kwai, ba da umarni Ali Gumzak Sak.
Sauro ya je ɗaukowa, ki gudu.
Kar ka bari malam ta dawo ta same ka a nan.
Ki gudu mu bi mi bi.
Hakin rai zai rataya a wuyan ka malam mun siga uku.
Buɗe ki ƙyale shi mana, ki ba shi mana, na ruwanki da shi.
Ayya baffa, ayya baffa na in laifi mako.
An ci an hana maye, ya ce da sauran kuka. Zaman Duniya. Kurkus, ku tare mu aka.
A ina nake ne?
A ƙauyen Marke kake.
Su waye ku?
Ni ce fa matarka Bintu.
Mun haɗu da kai a bakin rafi shekara 2 da suka wuce.
A duk lokacin da kake so ka cimma wani buri naka, ka rufe ido, ka saurari zuciyarka, za ka samu maslaha.
Ni ma yanzu da na rufe idona, sai nake ganin cewa abin da na daɗe ina hasashe, burina ya cika.
Me kenan?
Burin aurenki.
Mun yi aure har mun haihu da kai.
Ban san wani abu game da wannan abin da kika faɗa ba yanzu. Ni ku ƙyale ni, gida zan tafi ma.
Kai haƙuri, kar kai ma haka, in ka tafiya zan yi.
Life is really simple, but sometimes people insist on making it complicated.
Allah ya isa tsakaninmu da ku.
Babu wani abu a raina illa alkhairi.
To ai alkhairin ne wanda muka mallaka kake nema ka kwashe shi.
Kampa Motion Pictures, after the success of Rabo Ajali, Halwa, and Da'iman, brings forth another masterpiece. Mijin Mace Biyu.
To yanzu idan ne auren, wa zai riƙe min ɗan
Subhanallah. Akwai sauran rana a kaba.
Mijin Mace Biyu.
Duniya baka san ta ina za ta jaka ba.
Baka san ta ina za ta jaka ba.
Ta jaka ba. Farin ciki baka san wane zai baka ba.
Gaskiya mu riƙe ta zama mana ci gaba.
Ci gaba. Adalci ya zamo mana hasken rayuwa. Da ke ba kyau san zuciya.
Alkawar na riƙe sahibi.
Ko ina za ki je gimbiya.
Soyayya.
To me kike wani kallon mu ko san wani kike a ciki?
Girma ne ya faɗi. Girman ku da mutuncin ku ya zube a idanun ƴarku.
Bana hukun duk wani ƙalubale da zan fuskanta. Mu da kai mu zuba.
Lost in an unknown world, a man is subjected to mockery, insulted, scorned, and abused. He becomes miserable and frustrated.
Da za ku taimaki kanku, ku cire ƙeye da kuke mun a cikin zuciyarku. Ku yarda cewa haɗuwata da ku ƙaddara ce daga wajen Allah.
Mu duk ba nan muke so ka gane ba. So muke Allah ya sa ka fuskanci cewar mu fa ƙaunarka ne kwata-kwata ba ma yi. Saboda haka kuma saura ƙiris.
Mijin Mace Biyu, a Shazali Kamfa movie produced by Naziru Dan Hajiya, screenplay by Jamilu Nafsan, story and directed by the Whiskey director Ali Nuhu. Mijin Mace Biyu.
Ka daina sanya zato a gaske, ɗau zahiri kar ka. Kiran da kai na taho a take domin ka ban mafaka. Yaban da kai ya kamar awaki har zuciya ya daka. Na yarda ba wani sake-sake hannun ka zanar ka.
Na yi kuka a ciki yau ne zan nuna miki ki gani. Sai zana furta miki fuskar ki sai ta mini kwarjini.